Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Dr. Hassan, littafi kashi na 8. Ya sadda wayan Falmata ta yi cikin tashin hankali, ta zauna rasa ya za ta yi da kanta ta yi, idan har Hajja ta samu dokta, ba ta san wani irin abu ba ne yau zai faru tsakaninta da dokta. Hawaye ne sharshar yake zuba daga ƙwayar idanuwanta yayin da hankalinta yake matuƙar tashi, kafin ki ce mai har idanuwanta sun yi jajur. Tana nan cikin wannan halin ta jiyo diran motarsa, wani irin tsinkewa zuciyarta ta yi, da sauri ta miƙe tsaye tare da zuwa windo ta ɗaga labule. A yanayin yadda ta ga ya fito daga cikin motar tabbas yana zuciya. Rintsa idonta ta yi cike da tsoro, ta saki labulen jikin bango ta koma ta jingina, hawaye na ƙara gudu daga idanunta. Dokta kuwa da ƙarfi ya turo ƙofar falon idanunsa jajur ya shigo ba ko sallama. A tsakiyar falon ya tsaya cak yana ƙare mata kallo yadda take raƙuɓe jikin bango, sai faman zubar hawayen munafurci take. A hankali yake takawa inda take yayin da ita kuma zuciyarta take ƙara tsananta bugawa a duk takawan da ya yi domin nufota. Sanda ya zo dab da ita har kamar numfashinsu suna haɗuwa. Idanunsa da suka koma kamar gauta ya haɗa da nata yana jefa mata mugun kallo mai cike da zaki gane kuskurenki. Saurin sunkuyar da kanta ta yi ƙasa cike da tsoro. Shi kuwa dokta cike da mugunta ya saka hannunsa ya fusgo gashin kanta. Runtse idonta ta yi cike da azaba, ɗago kanta ya yi tare da cewa, ɗago kanki ki kalle ni baƙar munafuka, uban waye ya baki shawaran ki kai ƙarata wajen Hajja? Hajjan uwata ce ita, ko kuma za ta hana ni na miki abin da na ga dama ne? Bara ki ji abin da baki sani ba, na tsane ki fiye da yadda na tsani mutuwata. Ba zan taɓa ƙara son ki ba a cikin rayuwata ba, don haka ki daina kai ƙarata, domin kuwa ba za ki ƙara samun wata kula daga gare ni ba, don haka ki je na dakata, ka dakata, ka dakata, kar ka aikata babban kuskuren da ba za ka taɓa iya gyara sa ba Malam Hassan. Daga dokta har Falmata kallonsu suka mere inda sautin muryan ta fito. Habib ne tsaye ya zuba hannunsa cikin aljihu. Kyakkyawan mutum ne fari sol, tamkar Bafulatani sai dai Kanuri ne shi. Murmushi Habib ya saki tare da cewa, abokina ka yi mamakin shigowa ta cikin gidanka ne akan lokaci. Na zo gyara maka kuskurenka ne a karo na farko kuma na ƙarshe. Kana kuskuren rabuwa da ita, ni kuma a lokacin zan aure ta. Sam bata ma dace da miji irin ka ba, da mu ta dace. Waɗanda za mu ririta ta tamkar ƙwai, mu ba ta kulawa yadda ya dace, domin Falmata matar hutu ce. Ka kiyaye, idan kuma baka kiyaye ba, ina nan ina jiran fitowarta. Kar ka manta da har yanzu akwai soyayyarta a zuciyar Habib. Yana gama faɗin haka ya juya ya fice da murmushi ɗauke saman fuskarsa. Gagara magana dokta ya yi har Habib ya fita daga falon. Wani irin baƙin ciki ne ya murɗi dokta. Habib a cikin gidansa, uban waye ya ba sa izinin shigo masa cikin gida? Oke, wato dai har yanzu bai cire soyayyar matarsa Falmata a cikin ransa ba. Ashe har yanzu yana bibiyan ta cikin haushi ya ƙara damƙe gashin Falmata, sanda ta yi ƙaran azaba haɗa kanta ya yi da bango tare da saka ƙafarsa ya mutsuke ƙafanta. Hawayen azaba su ne suka gangaro wa Falmata. Ita kanta ta razana da shigowan Habib cikin gidan nan. To, waye turo sama? Sakinta dokta ya yi ba tare da ya ƙara furta mata komai ba. Ya shige bedroom ɗinsa cikin mugun ɓacin rai har yana jin kamar jiri. Falmata kuka ta sa tana riƙe kanta da ke sara mata, ga yatsun ƙafarta da ke jin kamar za su fice daga jikinta. Riƙe ƙafarta ta yi cikin kuka take furta, na shiga uku, wai me na yi wa Ubangiji ne yake jarabtar rayuwata, wani irin laifi na aikata? Ya Allah na tuba, ka yafe min idan har akwai wani laifin da na maka kake hukunta ni da shi. Ya Allah ka daidaita tsakanina da mijina. Allah kana gani ina son mijina, ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba. Ya Allah ka dawo min hankalin mijina gare ni. Allah ka kawo min sauƙi cikin wannan baƙin cikin da nake. Ta ƙarasa addu'ar tana kuka mai cin rai. Shi kuwa Habib cike da tausayin Falmata ya fito daga cikin gidan. Motar sai ya shiga duban.
Dubansa ya kai ga Maji da ke zaune cikin motar tana jiran fitowansa. Tambaya ta jefa masa. Ya aka yi? Allah ya sa ba dukan ta yi ba, na ga ka fito kamar jikinka a sanyaye. Ajiyar zuciya Habib ya sauke tare da cewa, me yasa kika sa na dakatar da Hassan daga sakin Falmata? Anya kuwa kin mata adalci? Dama haka take shan wahala a gidan aurenta. Da wannan mugun zaman da Falmata take a gidan aurenta. Gaskiya ina ga mutuwar aurenta shi ya fi. Tabbas Hassan ya ci amanar Falmata. Soyayyar da ta nuna masa sam bata cancanci sakamakon azabtarwa daga gare sa ba. Komai tsananin girman laifi da ta aikata masa, amma me ne ya jawo musu wannan zafin ƙiyayyar? Ina kuka ji a jiki? Ina kuwa ji a jikina kamar zuwan da na yi bai dace ba. Habib, duk wanda ya san rayuwarsu a baya abin da zai faɗa kenan, wanda kuma bai san rayuwarsu ta baya ba cewa zai yi auren ƙiyayya suka yi. Duk abin da kaga dokta yana yi wa Falmata ba ta ganin laifinsa, sai ma ƙoƙarin da take wajen ganin ta masa biyayya. Sanin matsalar su kuma wannan family issues ne. Habib, ni ma dole ta sa na sanya ka cikin wannan lamarin domin samo wa ƙawata farin cikinta. Sanin kanka ne, kai ne kaɗai mutumin da dokta yake shayi a cikin samarin da suka nemi Falmata, domin ko ya san ka fisa komai kuɗi, matsayi da kuma iko. Hakan yasa yake mugun shakka tare da kishinka. Na san ko da ya yi niyyar sakin Falmata, ya san cewa kana nan kana jiranta. Na tabbata ba zai yi gangancin rabuwa da ita ba. Na gode da ka taimake min wajen dakatar da dokta. To Allah ya sawwaƙa. Ni ma na yi haka ne kawai domin soyayyar da nake yi wa Falmata. Har yanzu zuciyata babu macen da take so sama da ita. Soyayyarta a jinina take, ba zan taɓa daina son ta ba har ƙarshen rayuwata. Sai dai na ɗauki ƙaddarar rashinta a yayin da ta zo min, domin kuwa Ubangiji ya ƙaddara Falmata ba matata ba ce. Yanzu ina kika nufa na sauke ki na wuce? Gida za ka maida ni, domin kuwa ina shiga gidan nan yanzu dokta zai fuskanci ni ne na turo ka. Na ƙara jaza mata wata matsalar. Mu je kawai, da yamma zan dawo. Kaɗa kansa Habib ya yi tare da jan motar suka bar ƙofar gidan. Shi kuwa dokta tun da ya shiga bedroom ɗinsa ya kasa nutsuwa, ya manta ma da zagin da Hajja ta masa. Kawai yanzu tashin hankalinsa Habib da ya shigo masa har cikin gida, sannan yake masa barazanar cewa har yanzu yana nan yana jiran matarsa. A fili ya furta, cap, lallai mace mumuna kare ce mai cizo. Anya kuwa Falmata ba sa tare da Habib suna soyayya bayan fage? Idan ba haka ba uban waye ya kira sa cikin gidansa? Kwalaben da suke shirye kan dressing mirror ya sa hannunsa ya watsar da su ƙasa. Hakan bai ishe sa ba, sai da ya sa hannunsa ya naushi mirror da ƙarfi. Wani irin mugun yanka gilas mirror ya masa tare da tarwatsewa. Idanuwansa sun yi jajir, kana ganin su za ka hango tsantsar kishi a cikinsu da ɓacin rai. Dr. Sahib yana shigowa cikin gidan shi ma da sauri. Falmata ya fara cin karo da ita a inda take zaune tana faman dizga kuka kamar wacce ranta zai fita. Nufota ya yi cikin sauri yana cewa, Subhanallah, Falmata, lafiya me ya same ki? Bata kai ga ba sa amsa ba, suka ji ƙarar wurgar da abubuwa da ake a cikin bedroom ɗin dokta. Kusan tare suka nufi ɗakin Dr. Sahib. Dr. Sahib cike da tsoro ya zaro idonsa yana bin bedroom ɗin da kallo. Gabaki ɗaya ya yi kace-kace da kayan ɗakin, hatta dressing mirror ma sai da ya wurgar da shi ƙasa, hannunsa kuma sai faman tsiyaye jini yake. Falmata hannu ta sa a kanta, ta ƙara sakin wani sabon kuka. Kansa ta yi da gudu za ta riƙo hannunsa wanda yake zub da jini, ya dakatar da ita yana nuna ta da yatsa. Kar ki kuskura hannunki ya taɓa ni, macuciya, maciya amana wacce bata san darajar aure ba. Da aurenki amma kina soyayya da wani namiji a waje ko? Ko kunya ba kya ji? Shine za ki turo min ƙato ya shigo min har cikin gida ko? To kar ki kuskura ki taɓa ni, idan kuwa kika taɓa ni sai na miki mugun illa. Falmata a razana take kallon dokta tana girgiza masa kai alamar ba ta da masaniya da shigowan Habib cikin gida. Dr. Sahib kuwa dariya ce ta taso ta so ƙwace masa yanda yake hango kishi ƙiri-ƙiri a idon dokta, Amma a hakan yake furta wai ya tsani Falmata bayan gashi yana kishinta. Falmata ya duba tare da ce mata, waye ne ya shigo cikin gidan nan? Cike da tashin hankali ta ce, Habib ne, kuma wallahi ba da masaniya akan shigowansa. Rabona da shi tun ranar aurena da ya zo ya min murna. Ban ƙara sa shi a cikin idona ba, sai yau da ya shigo cikin gidan nan. Murmushi Dr. Saibu ya yi tare da ce mata, oke, ki share hawayenki, ki daina wannan kukan, ki je ki wanke fuskarki. Kar ki damu, za mu yi magana. Falmata fita ta yi tana share hawayenta, sai ajiyan zuciya take. Dr. Sahib cikin bedroom ɗin ya ƙarasa drawing doctor ya ƙarasa ya buɗe first aid box ya ɗauko ya dawo kusa da doctor. Zama ya yi bakin bed tare da buɗe box ɗin kayan wanke ciwo ya ɗauka tare da kama hannun doctor ya fara wankewa yana cewa, me zai dame ka don Habib ya zo wajen Falmata? A zatona matar da ake so ita ake kishi, ba matar da aka tsana ba. Ina tunanin ya fara zuwa zawarci ne tun da ka kusa sakinta. Kaga kuwa ai dole shi kuma Habib ya fara zuwa kamun ƙafa. Dokta ƙwace hannunsa ya yi daga Dr. Sahib cikin masifa da zafin rai ya ce, in ji uban waye ya ce ina kishinta, kar ka kuskura ka ƙara kiran kishi tsakaninmu. Na ji zafin ƙetawa sunnar Annabi haddin da ya yi ne, tunda duk tsiya dai akwai aure a tsakanina da ita ko? Sannan kuma bara ka ji, ba zan taɓa ƙyale Habib ba. Sai na ɗauki hukunci a kansa na keta min haddin da ya shigo min har cikin falo, ƙato da shi ya shigo min falo, yana kalle min mata haka. Haka addini ya ce, ka faɗa min. Sai bakinsa ya taɓe tare da miƙewa tsaye ya ce, abokina, me a cikin idanunka idan ba kishi ba? Me yasa ka ji zafi da dan Habib ya shigo cikin gidanka ya kalli matarka? Me yasa ka ji zafin maganarsa? Dokta, ka dawo cikin hankalinka domin kuwa kana son matarka. Matar da ake so ita ake kishi, gashi kuma naka idanun sun nuna kishinka. Ka gane cewa matarka tana da daraja, duk wani abu mai daraja kuma adana su ake. Duk sanda ka saki matarka ta kubce maka, abu ne mai matuƙar wahala ta dawo maka. Babu yanda ka iya da Habib domin ko ya fi ƙarfinka, ko shari'a ne ba za ka iya da shi ba. Don haka abin da ya kamata ka yi shine ka dawo da farin cikin gidanka, ka riƙe matarka da kyau, sannan ka rage wannan zafin zuciyar taka, ka kuma cire zargi cikin zuciyarka. Shine kawai abin da zai yi katanga tsakanin matarka da Habib. Zama dokta ya yi tare da dafa kansa, sai ajiyan zuciya yake saukewa. Idanunsa ya kai kan hoton abbansa da Anti Jalila. Hannunsa ya sa ya ɗauki fix ɗin yana ƙare musu kallo. Hawaye ne ya zubo masa daga idanunsa. Ɗago kansa ya yi ya dubi Saif ya ce, Saifuddin, ta ya kake tunanin zan iya gyara alaƙata da Falmata bayan iyayenta sun zalunce mu, sun maida mu marayun dole? Ba zan yi rayuwar farin ciki da Falmata ba. Duk sanda na kyautata mata, ji nake tamkar na kyautata a iyayenta. Ba zan iya ba sai. Dokta, me yasa idanunka suke rufewa kake biye wa zuciyanka take tunzura ka kake yankewa matarka hukuncin iyayenta a kanta? Don Allah dokta, ka sa wa zuciyanka haƙuri, ka ba wa matarka farin ciki. Ka san Falmata mace ce ta gari. Sai son zuciyarka ya sa ka yanke mata hukuncin da ba nata ba. Shiru dokta ya yi, jikinsa sosai ya yi sanyi, ya san dukkan maganganun da Dokta Saibu yake faɗa masa gaskiya ne, sai baya jin zai iya ba wa Falmata farin ciki saboda yana jin zafin iyayenta. Ku biyo ni domin ci gaba da karanta wannan labarin mai matuƙar tausayi, soyayya, faɗakarwa tare da ban dariya. To ni dai a daidai nan wajen zan ɗakaita, sai mu haɗu a ci gaban littafin. Na gode da gani naku Aliyu Haidar, ku danna mun subscribe and comment. Ina kallon ku sosai, masu comment and liking. Su o'o su wane su ba sai na faɗa ba, amma my eyes on you.
James the Blazer.
Shi kwai wahala bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi din da so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne waiwa ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Kashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.